Abin da ya sa na tara ku, na kira ku, na tara ku a nan shine kusan rashin lafiyar mahaifinmu ya kamata mu ɗauke shi da muhimmanci, saboda ya daɗe baya da lafiya, kuma ina ganin cewa daga nan dai zuwa Litinin in Allah ya da akwai magungunan da muka bashi, in bai rashin lafiyan bai improving ba, muna so mu kai shi asibiti. So ina na tara ku ne don in nemi shawaran ku akan wannan, ya kuka gani?
Ai da abin da ka ce za a yi wannan normal tunanin da kai nima tun jiya nake so da an gaya ma, kuma sai ga shi kai ka riga ni.
Gaskiya jikin baba yana ban tsoro sosai. Duba da jiya ma na je gaida shi, kasa ma amsa min ne. Gaskiya ya kamata a ce nan da ranar Litinin ɗin nan a fitar da baba.
To ba matsala, insha Allah za mu yi ƙoƙari duk abin da ya kamata mu yi. Ni dai abin da yake waje na zan tattara in ga muka je asibitin, bill din in ya kai to, in bai kai ba kuma in akwai taimakon da za a iya nema daga wajen sai a nema insha Allah.
Gaskiya ya kamata.
Awalu.
Obanya.
Mun hana ka shan wannan abin, mun hana ka shan wannan abin. Me yasa ka kuka?
Baba ne ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba?
Yanzu baba ne ya rasu?
Baba ya rasu?
Baba.
Wai zangalalle, ya aka yi ne na kula ko kare?
Wallahi cikara baba ne ya mutu.
Wani baban?
Baba ban mali mana.
Mai gida ya mutu. Ai shi ke da.
Kai dama a wani baba mahaifinmu ne ya rasu ba kake wannan magana. Baba Hamid ba.
Ai zangalalle, na gaya wa ka daina sha abin da kanka ba zai ɗauka ba. Ai yanzu ka sha mai giris ka gaya musu ba daidai ba.
No, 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 no.
Ayyan mi.